Barka da warhaka, barka da wannan lokaci kuma salam. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM, another episode na me ke faruwa a duniya. Za mu tafi daga Niger, inda aka yi juya mulki, inda sojoji suka yi juya mulki, suka take wato charge of affairs na wannan ƙasar. Sojojin na ai musu magana several weeks, muna cikin sati, wato sati na uku ke ga, za ta fi na wato a huɗu. An ce musu su janye su koma back to barracks. Sojojin sun ce ba inda za su tafi. An yi magana, mutane manya-manyan ƙasashen duniya su musu magana, wai ba su zuwa ko'ina. To amma sun buɗe dialogue, sun engage. Finally sojojin sun ce wai abin da suke buƙata, suke demand, shine a ba su shekaru 3, shekara 3 da za su yi wato transition kenan, za su shirya shanin ƙasar nan, sannan a zo a kawo wato mulki na farin kaya kenan, civilian government. Amma until then nan su sojojin za su saya kan mulkin nan, za su zauna. Ƙarshe sun yi wannan arrangement sun kare. To ECOWAS su kuma sun je sun gamu daga Ghana, suka ce wai sam irin wannan abin nan ba su so, wai a yi maza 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 su janye, wai su janye su kuma back to barracks. Akwai Malam Bubakar, wato Papa Post, yana nan tare da mu on Qibla FM yanzu nan. Malam wato Bubakar Musa Papa Post, muna ce maka welcome to Qibla FM. Nam, ina ce ya samu wani matsalar networking shi, ya stabilize, ya stabilize, ya so mu ci gaba domin maganar Nana da very very important. Nam, salamu alaikum, Malam Bubakar. Nam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad, welcome.
Thank you.
And thank you for having me.
Thank you for joining us. Ya kake, ya kuma family?
Family lahi salam, alhamdulillah, Brother Fuad.
Malam Bubakar mutumin Niger ne kuma mutumin Africa ne. Yana on top of wannan issue ga ya ce wai sojojin na ba inda za su tafi, domin wai aikin da ya kawo su nan ba su yi aikin sun kare ba. Waɗanda suka ce wai sojojin su koma back to barracks nan, wai ina dalili? Wai ba wasa suka zo yi ba. To ECOWAS kuma sun ce sun zo da harin nan, sun je sun meeting daga Ghana ranar Thursday da Friday ga da ya wuce, sun dace, suka ce wai final kenan warning da suke ba Niger ta komo da Muhammad Bazoum kan mulkin nan. To yau da muke maganan ga maganan jiya da yau duka, shi shugaban nan na military na General Tchiani ya yi magana, ya ce wai suna bukatan 3 years, shekara 3 da su za su zauna kan mulkin nan, military government nan, ya so a yi transition a zo back to civilian rule. Wannan ba shi ECOWAS suke buƙata ba. Malam Bubakar, ya za kare wannan? Me ka fahimce, menene dalilin abin da ya sa kake gan shi wannan shugaban sojojin ya ce suna buƙatar wannan 3 years na transition? Su yi mai da shi ECOWAS wai suna neman action nan now. Over to you, Malam Bubakar on Qibla FM.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad da jama'ar duniya baki gaba ɗaya wanda suke shuraren mu a kai tsaye a saman Kibla FM, ina gaida kowa da kowa, ina muku fata alkhairi. To, kamar yadda muka yi bayani tun daga farkon wannan al'amari, na ce maka ai Fuad, wannan zancen sojawa wai su ja da baya ma bai mata so ba. 'Yan ƙasar Nijar su suke tare da sojawa. Tunda an ce democracy nake ciki, kuma ECOWAS ne burinsu suna cewa su ka democracy. To democracy kina minan democracy? Democracy ita ce wanda yake government by the people, for the people, to the people. That's democracy by definition. To wannan 'yan ƙasar Nijar su suka ce suna bayan wannan sojoji, sun ce suna bayan Tchiani. Sun ce suna bayan Tchiani. To tun da suka ce suna son sojawa, ECOWAS is not their business wai su zo su yi mana imposing, su ce wai ga irin wai transition kin da za a yi, how many years. Even if we choose to do 10 years, this is not the business of ECOWAS. ECOWAS ba business kinsu ba ne. Wannan ECOWAS dama ai aiki ne suke ma turawa, aiki ne suke ma turawa. ECOWAS aiki ne suke ma turawa, ba wai suna yin aiki ba ne saboda 'yan ƙasar Afirka ko saboda neman incin kan Afirka. Ya za a ce ƙasa tana neman incin kanta, ku za ku zo ku ce dole sai kun maida ta baya? Kuma ba a gina ECOWAS ba bisa kan wannan abu. An gina ECOWAS ne saboda tattalin arziki na waɗannan ƙasashe, ba wai ta kasance ba wai wata ce za ta kasance policeman.
Wanda za su zo wasu ne za su je su kafa demokradiyya a ƙasashe na Afirka. Ba wannan ba ne cikin kundin tsarin su. Sun taka kundin tsari na ECOWAS. Ba su da hurumin da za su zo ce ma wata ƙasa ga abin da za ta yi. Ba su da wani hurumi. Waɗansu mutane da suke ɗaukowa waɗansu maganganu na can baya, irin na su Yahaya Jammeh da abin da ya faru a Sierra Leone da abin da ya faru, wannan this is different case, ba ɗaya ba ne waɗannan case kin. Wancan case kin 'yan ƙasar su ne suka kirawo ECOWAS suka ce ta zo ta kama musu. ECOWAS ba wanda ya inviting su a Niger ya ce su zo cikin Niger, ko 'yan Niger sun ce babu demokradiyya ko an kuntata musu, su zo ECOWAS ta kama musu ɗauki. Ba wanda ya kirawo su. Wanda suka turo su uwayen gidansu su ne Faranshi. Faranshi ita ta turo wannan, su karan farautar Faranshi ne. ECOWAS ba ta da wani yanzu kima a idan 'yan Afirka. Duk mai kishin Afirka a yanzu ya yi Allah wadai da ECOWAS, ya tsine ma ECOWAS albarka. Kuma ECOWAS yanzu daga wani al'amari ya huce, kaga Niger, kaga Mali, kaga Burkina Faso, kaga Guinea, suna cikin shawara su huta su bar ƙungiyar, tunda wannan walakantaccen ƙungiya ce, tsinanniyar ƙungiya ce, ba ta aiki saboda ci gaban 'yan Afirka, tana aiki ne saboda biya burin kansu kuma hallo da na Faranshi. Saboda su yanzu me yasa suka tada hankalinsu? Tunda yanzu in an kare kenan yanzu su za a je a gare su kenan. Kaga suna tsare kujerunsu ne, ba suna tsare wai hakkin 'yan Afirka ba ne, suna tsare kujerunsu ne da kuma hallo biyan buƙatar Faranshi, biyan buƙatar Faranshi. Faranshi ita ke bayan duka waɗannan ababe. ECOWAS ko da sun sha kurɓi da zahi, in ba Faranshi take bayan su ba, babu yanda za a yi su zo su ce wai su je su kai ma Nijar hari. Ina ke da sojojin? Wani sojoji ne za su iya zuwa su je su hambare sojojin Nijar har su je su ɗauko Bazoum? Ƙarya ce, ba su da shi. Yanzu sun rasa yanda za su yi, tunda from the beginning sun yi a big mistake. Kafin su tayi su fara diplomatic, sai suka shiga bisa kan yaƙi, suka fara cewa za su je da ƙarfi su je su mai da Bazoum. Kaga wannan mistake na farko da suka yi, ba su sa diplomacy ba a gaba, sai suka ɗauki wai ƙarfi. Soja za ka gwada ma ƙarfi ka ce muke sabka daga iko, wai ka zo wai ka bashi wai ultimatum, wai ka ce wai ka bashi 7 days, wai in bai nemo ba, in bai maido wannan tsohon shugaba, za ku kai musu hari. Su zo su kai ma Nijar kin hari. Sojan Nijar suna jiran su. ECOWAS ta jima bata kai ta kai ma ba Nijar hari. In suna ma Allah, Nijar a shirye take, Burkina Faso a shirye take, Algeria a shirye take, Mali a shirye take, ba su ci ma gurin su. Wannan barazana ce, kumya ce suke yi, tabarma kumya ce na ɗaya ta da tsiya tsiya. Wallahi ina ga ma ku, ECOWAS ko zancen wai military intervention bai ma taso ba. In suna so su je, in duk sojin da ya huta daga Afirka ya shiga Nijar, a can za a binne shi, a nan mutuwar shi, nan gawar shi take, kabarin su ne za su gina.
Wannan da kake yin ga ya kamata in shigo cikin in baka wani tambaya mai muhimmanci cikin maganan kanga.
Saboda kaga Nijar kin nan
Maganan ka ya shiga cikin maganan da shi Tchiani ya yi, General Tchiani da ya magana yau. Akwai wani abin da ya faɗi, ya ce ji Abdulrahman Tchiani wai inda ECOWAS tana samani sojojin da za ta shigo da su cikin Niger su zo su kawo musu hari, zai zama walk, wato ba kaman zai zama wani abin da ka zo kawai tuwo ne an dafa lokaci ba.
Doctor visit, a doctor visit.
Wai bai zama kamar wani walk in the park. Ka zo kawai ka zo ka same shi easy. To yanzu ga mutane na magana suna ce kaman yanda yake maganan nan, kamar akwai wani secret preparation da suka yi, sun shirya su sojojin Niger nan.
Ai zancen shiri, zancen shiri.
Na'am.
Fuad, a shirye muke daren dakam sojojin Niger, dan kashin gama ba ECOWAS ba, duk wanda yake so shigo Niger, wallahi ga wacce za a ɗauka.
To ina so maka tambaya nan, wannan shiryen da suke nan, wato military Niger nan kawai yake gan kamar za su yi wannan resistance ne, ko dai cikin maganar general nan da kuma outside forces, wato kamar su Wagner da su Russia da sauransu? Abin yana sa confusion. Menene me ka fahimci? Na'am.
Akwai maganganu kasa, akwai secret diya da muka sani wanda ba ma bayyana shi ba a yanzu, amma muna so ECOWAS ta shiga Niger ta sha mamaki. In suka shiga Niger, duk sojin Nigeria da ya shiga Niger, ko na Ghana ko na Benin, wallahi kaɗan za su fito da rai Allah. Kuma duk ƙasar da ta fara jefa ma Niger, ka gane ko, ɗan kartushi guda, duk akwai duka abubuwan da aka ɗauka matakai. Duk ƙasar da suka jefa ta ECOWAS, ka gani, sai an bugi Niger, sai an bugi Nigeria, sai an bugi Ghana, sai an bugi Benin. Benin ita a awa 3 Niger muna shahi Benin. Awa 3 na baka, Niger tana shahi Benin. Sojojin Niger suna bakin bodar Benin a yanzu haka da nake maka zance. Bododin Najeriya akwai sojojin Niger, akwai na Ghana, akwai Burkina Faso, suna nan kuma sun zo da duka waɗannan makamai na yaƙi, suna na airport kin Niger. Duk wani makamin yaƙi da ka sani na Rasha, sabi new convention, suna nan aji, suna jiran ECOWAS kawai ta fara fa guda, ta fara meka ƙafarta guda, to sun mutu. Ba yanda za a yi su shiga Niger kai.
Ban ga yadda wani sojin ECOWAS zai iya wanya huce bodar Nijar ma shigo Nijar. Ina za su iya zuwa Yamai? Su wannan abin da suke faɗi turji ne suka yi tun da farko, ji suke wai su za su ba sojojin Nijar tsoro. Wannan turjin da suka yi, to ai shi ya sa ma 'yan ƙasar Nijar kansu ya haɗu. Ai da aka yi coup d'état kin, mutane ba su samu motivation ba kamar sai lokacin da ECOWAS ta tayi ta wannan barazana cewa wai za ta kai mu hari. To a lokacin duk 'yan ƙasar Nijar suka tashi gaba ɗaya suka kama kansu. Kowa ɗan Nijar yau soji ne, duk wanda ka sani a Nijar an ɗauki, an yi military recruitment shekaran jiya Subdu a stade na Général Seyni Kountché. An ɗauki yara samari, tuni tuni za a ba su komai da komai. Kawai jire muke ECOWAS ta zo, ba wanda zai ba su haƙuri. Kaga sojin Nijar sun damu ma? Duk wannan faracin da ECOWAS take, ka taɓa ganin sun damu ma? Kana ga suna ci gaba da mulkin su, sun yi government, sun yi komai, kuma prime minister kin mu iya ta yawon shi, hankalinsa a kwance yake. Sun san abin da suka taka. ECOWAS ba ta san abin da muke zamna saman shi ne ba. Shi yasa shirme ne suke, sakarci da suke yi. Su shigo Nijar su sha mamaki in suna ma Allah. Kuma duk sojin Najeriya da aka turo, ko na Ghana ko na Benin, waɗannan ƙasashen akwai irin missile missile da za a jefa musu. Duk ƙasar da ta saki ta turo sojinta, wallahi ƙasar kin sai an yi destruct ɗinta. Duk ƙasar da ta turo sojinta.
Ga ya sunan shi Abdul Fattah Musa, shine commissioner na political affairs na ECOWAS, political affairs na ECOWAS, ya ce wai ECOWAS ba za ta yadda ta amince da wani prolonged transition again in the region. Wai suna da sun ba su shortest possible time wannan sojojin nan su komo back to democracy. Amma wannan magana da wato Abdulrahman Tchiani ya zo yana fadiwa kamar 3 years na, wai ba su accept nan. Shi ya kara kuma ya ce wai military aspect is very much open, wai wannan ƙofar yana na abude. Shi yasa yanzu ga kagan shi a Abdulrahman Tchiani General ya yi magana, ya ce matsayinsu kenan. ECOWAS kuma sun ba da response, ba su accept wannan abin nan. Me kake gani? Ina gan kaman war ne ke gaba, yaki ne. Me kake fahimta?
ECOWAS shirme take. ECOWAS ba ta da niyyar yin yaƙi fa, ba ta iya yaƙi da Niger. Horon shi ma yanzu ba ta iya yaƙi da Niger, ba ECOWAS ba. Ba su iya yaƙi da Niger. Kaga United States ta tura embassy ƙinta, ambassador ƙinta Niger this week, this Monday ta tahi Yamai. Inda ta san za a yi wani yaƙi ko za a yi wani tashin hankali, ba ta tahiya Yamai. United States sun rabu da France tunda sun ga France déjà ta yi losing a Niger. Kenan tun daga nan zaka gane babu yaƙi. United States ta yi warning su against any military strike in Niger, saboda suna da interest su, ba za su bari a yi strike ba. Ka gani, bayan United States ta yi wannan warning kin, United Nations ta yi warning, ka gane ko, ga ECOWAS, ka gane. Kuma EA, wannan AU wadda take African Union, su ma sun ce su they are against, ko ba gane ba, any military intervention in Niger. AU, African Union tana gaban sai dai yawo, African Union tana gaban sai dai yawo. Su ma sun ce ba za su riƙe hannunsu ba su bar ECOWAS su ji wai ECOWAS ta je ta ce. Kuma ECOWAS wannan threat da take yi, they don't have, ka gane ko, logistic, ka gane ko, ba su da wani logistics, financially ba su da wani finance, ba su da komi. Magana da suka yi tawari shine yanzu kunya ke ya za su yi su ɗauke wannan magana na turji da suka yi na cewa za su kai, za su buga. Yau ce ta za su buga, su buga mana. Sojojin Nijar suna jiran su ne, jiran su suke kamar mi Fuad. In suna so, suna ma Allah, ECOWAS in bata bugi Nijar ba, wallahi ba a yi su ba. Allah ya tsine musu albarka, su zo su bugi Nijar.
Kai hankuri, Malam Bubakar, ya sunan shi shi General Abdulrahman Tchiani ya ce wai ECOWAS da waɗanda suke son su shigo Nijar su kawo musu hari, wai sun manta Wai sun manta kaman su da shi da sauran sojojin suke taimakawa ake yakan wannan wato Islamist groups nan, jihadist nan.
Su zo su bugi Nijar su sha mamaki. Za su sha mamaki.
Wasu manta shi ke cewa kaman wannan nan da contribution su ne, da taimakon su ne wannan terrorist nan ba su shiga sauran garukan nan cikin region nan ba. In ba haka ba da sun penetrate wurin nan duka. Me yasa kake gan yana tunatar da su game da wannan magana? Na'am.
Yo, abin da yake tsoratar da su da wannan magana, su gane cewa wannan yaƙi da suke yi, wai ba Nijar ba ce za su yaƙa. Suna kiran destruction kin Afirka ne gaba ɗaya. In su ECOWAS wai wannan kinsu manufarsu ita ce na su kwanciyar hankali a Afirka, to taɓa Nijar, in suka taɓa Nijar, waɗannan terrorist group kin daman Nijar ce take contain kinsu, ko ba gane ba, ita ce take containing kinsu, ba su iya su fita su je su yi ɓanna da yawa. Yanzu a wannan Sahel region, army kin Nijar tana cikin the most powerful army wanda take a nan region kin nan. In yau army kin Nijar ta samu, ka gane ko, weakness, To kaga wannan terrorist group za su shiga Ghana, za su shiga Benin, za su shiga Nigeria. Daman da ta nan sojojin Nigeria da ba su yi maganin Boko Haram ba za su iya zuwa su kai ma sojojin Niger hari. Ina za su iya sojojin Niger? Dan Allah, duk irin yawan sojojin Najeriya, ina rantse maka da Allah ba ni jin tsoron wani abu wani sojin Najeriya zai iya ma sojin Niger wani abu. Sojojin mu su a nan suka saba fa, cikin desert suke yaƙi fa. They have the experience, they have war experience. Ba ɗaya ba ne da sojojin su wani Ivory Coast da kawai aloko ne suke ci, ka gane, da a cake ba su taɓa zuwa yaƙi, da sojojin Senegal. Su zo mana su isko Niger mana. Niger da Mali da Burkina Faso, wa'annan su suka yi ta yaƙi wajen shekara 15 zuwa shekara 20 a cikin desert. Su suke containing kin waɗannan terrorist group. Inda ba su da terrorist group they spread all around, all over Africa. Ka gane? To su suke containing kin su. To yanzu kuma ka san da rashin gaskiyar duniya, kowa san ECOWAS ba ta da gaskiya. Dan mi busu je suka ce za su yaƙi Mali ba? Da Mali aka yi kudeta, kudeta nawa aka yi a Mali a cikin shekara 2? A Mali an yi kudeta guda biyu. A Burkina Faso kudeta uku aka yi a cikin shekara 3. Dan mi ce za su je su yaƙi su ba? Dan mi sai Niger? Sun rena muni. Wani irin renin wayo ne ECOWAS za su je ce wai Niger, wai an yi kudeta Niger, duniya sai ta tashi? To ka san da ba aikin ECOWAS ba ne, aikin Faranshi ne. Saboda Niger, kamar yadda na gaya maka, geopolitically and geostrategically is very important to France and to the entire West. So that's why they don't want to lose Niger, because losing Niger is like losing Africa, because Niger is the heart of Africa. Niger zuciyan Afirka ne. In suka tarwatsa Niger, to sun tarwatsa Afirka, kamar yadda suka yi a Libya. Yanzu NATO forces suna nan Niger. NATO forces kuma sun san daga sun taɓa Niger, Rasha tana shiga. Rasha, baka ji North Korea ta yi magana ba? Kim Jong Un ya yi magana a bisa kan yaƙin Niger, abin da ake so a ma Niger, kuma ya ce ba zai rintsa idon shi ba. Kuma akwai makamai waɗanda suke sophisticated, waɗanda akwai maganganu da muka ji waɗanda ban na ɗebe maka tsammani suna nan Nijar a yanzu. Kawai ECOWAS ake jira su fara a tarwatsa duk waɗannan ƙasashen nasu na ECOWAS. Duk wanda suka ba da goyon baya, mu babu ruwan mu, yaƙi ne fa. Duk ƙasar da ta shiga tarwatsa ta zani, ba tsaya ba za mu yi shiru mu kalle su. ECOWAS ba ta iya ma Nijar komai.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Malam Bubakar Musa Papa Post. Malam Bubakar, ji General cikin maganan da ya yi game da transition nan, ya ce wai ECOWAS sanction da ta sa ma Niger, kulle mata anyan da za a shigo da kayayyaki abinci na business da sauransu, da kashe mata wuta da Nigeria ta yi, wai ba domin ta samu ko a samu bakin zaren wannan matsalan gaba, amma domin dai a kawo su to their knees, a yi yanda za a yi dai su masu su ce mun gaji, to mun janye. Wai abin da ya sa kenan. To sa'an nan kuma gashi nan kuma an samu thousands mutane, thousands, wato dubayya sun fito cikin gari cikin Niger, sun zo sun ce kaman wai sojojin su ba su makaman yaki, su sun yi yake ECOWAS sun suka shigo suka kama Niger hari. Wannan abin ya ba mutane mamaki, a ta sojojin da kansu da suka fito a wannan taron da aka yi jiya da yau duka ana ciki, da suka fito, wai adadin mutanen da suka fito da suka ci a ba su makaman yaki sun taimaka ma sojojin nan, wai ya ba sojojin da kansu mamaki. Wa'anga mutane nan, shin wasu mutane ne da ta kasa sojojin ke biyan su ne su yi propaganda da su ne, ko dai a'a mutane ne ordinary citizens na Niger su suka fito nan? Abin ya confuse mutane. Kai matsayinka na mutumin Niger, kana da wani inside information, su wane ne wannan mutane, thousands of people da suka fito nan?
Waɗannan 'yan ƙasar Nijar ne masu kishin Nijar wanda suke gani ana so a walakanta ƙasar su. ECOWAS ta taimaka mu wajen haɗa kan 'yan ƙasar mu, tunda a lokacin da aka yi kudeta kin nan mutane ba su fito jiya ba, sai washe garin da ECOWAS ta ce za ta kai ma Nijar hari in ba a mai da Bazoum ba. So a lokacin nan ne 'yan Nijar gaba ɗaya suka ce to kenan mu ake nema a kashe. To tunda ana nema a kashe mu, to gara a kashe mu saboda ƙasar mu, a bisa kan neman incin ƙasar mu. Kuma a lokacin suka gane da lalle dole ne sai kowane ɗan ƙasar Nijar ya tashi ya haɗa kai a lokacin nan, in ma mutuwa ne duka ƙasar dai ba mu ba ake nema a yaƙa. Tunda akwai wani mahaukaci da na ji, ban sani ba ɗan siyasa ne na Kano ne ko ne, ana ce mai ko Ɗan Bilki Komando yake ko Ɗan Bilki Komandan, wani wawa ya fito iya zage-zagen shi, wai har suna neman su sayi waɗansu mutane a can Kano ko da Katsina ne, wasu zo su nuna cewa wai a wasu suna so a maido Bazoum.
To in an ce demokradiyya, su diba in Bazoum har demokradiyya ce ta zaɓe shi, dan menene waɗanda suka zaɓe shi ba su huto ba suka ce a maido shi? Dan me ba a ga mutane da yawa ba? Tunda in dai ana son shi, 'yan ƙasa suna son shi, kuma ya ma 'yan ƙasa aiki, ya ma talakawa aiki, wallahi da talakawa a yau su za su fito su ce a maido shi. Inda ya musu aiki kuma ya demokradiyya, inda da aka yi zaɓen ya ci zaɓen tsakani da Allah, wallahi da 'yan ƙasar za su fito, sai an samu division, ko ba haka ne ba, among the Niger citizen, sai an samu division. Inda iya da mutane da yawa, ba ya da su ne, ba a zaɓe shi ba, horon shi ce ta zaɓe shi, ta ɗora shi a saman karagar mulki na Nijar. Wallahi nake rantse maka da Allah, na san siyasar Nijar, Bazoum bai ci iko ba. Wallahi ina rantse ma, duk ɗan Nijar mai adalci in ka tambaye shi zai ce ma a wallahi cuku-cuku akai. An yi ta kama mutane, ana ƙwace musu irin a wannan akwati na zaɓe a da bindiga. Kuma akwai gari wanda bai huce ba kamar 100,000 people, sai a ce 1 million, gashi da suna vote, 1 million vote, 100 million, sai a ce 1 million vote instead of 100,000, sai a ce maka 1 million vote. Haka haka aka yi ta sata har aka kawo Bazoum a bisa kan iko. Kuma wanda ya ci ikon ya kai CEDEAO, ya kai kara CEDEAO, ko kallon shi ba ta yi ba, ECOWAS ko kallon shi ba su yi ba, saboda su wa'annan mutanen horon shi ne. Kaga Alassane Ouattara, kaga Tinubu da sauransu, da wa'annan duka Macky Sall, mutane ne waɗanda horon shi ta kiraye ta saye su duka, ta ba su kuɗi da sauransu. Yanzu take so su mata wannan aiki. Faranshin kanta yanzu ta sare, ai ta ga abin bayya tunda ta ga Amurka ta sha kafarta. Faranshi to yanzu abin da take so, destruction take so. Ai kamar yadda na ce maka, house of card ne ake yi. Yanzu France ta yi using kin all the card, the only card wadda ta mata saura, CEDEAO déjà ECOWAS na ce maka ba su iya kai ma Nijar hari, ba su da wannan power. Yanzu dai dan dai kumiya ce sun yi a gaban idon duniya. Da farko sun ce za su kai hari, gobe su ce sun sake za su koma the military joint staff, wane ne wane ne. Wannan surutu ne suke. Baka je da General Tchiani ya ce ba, ya ce wai sun yi tsammani Nijar wai kamar su je wai wannan gurin da kutar ne, kamar su tayi likita ne kawai, visit na doctor 3 hours, 2 hours su fita. Ai suka shigo sun mutu. In suka shigo, this is not, this is serious.
Wato on the international stage nan kuma akwai wato saɓani, kamar yadda muka yi magana tsakanin France da kuma United States of America, kamar da muka yi magana tun wannan abin da aka yi daga South America years back. Wato United States ta yi different policies, ta sa wasu dokoki da duk lokacin da ta ce an juya mulki wani kasa, to taimakon da take ba wannan kasan ya kamata ta janye.
Za ta yanke shi.
Wannan da Niger, kamar da muka sani, United States tana da military bases wurin nan kusan shida, wanda yake tana aiki tsakanin ita da sojojin nan da suka juya mulki suna yakan terrorist organizations daga Niger. To wannan kuɗaɗen da ake sawa kuma, gwamnatin America ta ba da izini a yi wannan investment nan da sauran key investment da ake yi daga Niger. To wannan shi ne dalilin abin da ya sa President Joseph Biden ya kiya, Joe Biden ya kiya ya yi amfani da kaliman an juya mulki, kamar yadda France su sun ce an juya mulki, domin su niyansu da interest su daban ne, amma nan America interest nan kuma daban ne. Gashi France gaskiya wa behind closed door ta show rashin, wato ta nuna ɓacin rai ga standing American nan, domin ta san kamar shi ne abin da ke hana ta ta yi wasu abubuwan. To tana push ta je ta yi. America kuma ta ce sam, akwai chance for dialogue, a bi wannan dialogue nan. To kuma information da Cable FM muka samu daga sources mu da suke Ghana, da lokacin da ake wannan tattaruwan da aka yi, taro na manya-manyan sojojin nan, wato wani abu ne da yake a sojojin na atmosphere da suka yi tattauna wannan, su da kansu sun ji mutanen da yake ne ba su so wannan attacking na kan Niger, ba su son yaki. To yanzu kuma effectin da yake da shi shine wanga yaƙin yan soma, aka soma kashe-kashe, waɗanda suke kin yaki na wurin su za zo a bukace reinforcement, ka gane ko? To wannan mutanen kuma ba su son yaki. Military strategy yanda yake ne, misali 90% mutanen Nigeria, 90% mutanen Ghana sun ce ba su son a kai ma Nigeria hari. She manyan suka ci gaba suka kai hari na shi, aka fara kashe sojoji. Da mawa ake kashe sojojin, da mawa ake neman sauran 'ya'yan mutane a za a sa su ciki. To 90% to sun kiye ba su so, ina za ku samu mutane? Kaga nan za a fara force mutane kenan. Wannan da kanshi yana bar gari ya zafi, yana bar gari ya zafi. To In ji US State Department, su dai suna sai kan bakansu kamar da ka faɗi da zun ambassador ta te wurin nan. To wannan kuma indication ne, kamar ka duba France da sauransu, su suna cire mutane out of Niger, suna cire mutane su. Amma United States yanzu suka zo da wannan matan ga ta shiga wurin nan, to ta je kuma ta ce wai ta engage da sojojin nan, ta yi tattaunawa da su. France kuma sun ce kar ta yi tattaunawa da su domin ba su ne gwamnatin Niger ba. Ita kuma ta ce ta yi tattaunawa da su domin they part of the dialogue, dole ne ta yi tattaunawa da su. Nan sun rabu sosai, France ta yi zafi domin tattaunawa da su nan yana ba su wani legitimacy ne. Ka gani, kamar sun samu wani recognition kenan from the most powerful nation on earth. To wannan kuma nan France na gan kaman ya send wrong message, ya ƙarfafa musu gwiwa, su wa kenan, su wannan sojojin nan. Amma again, interest in American nan shine abin da ya sa ka ja ka yi. Amma duk da wannan abin da ake cikin na ECOWAS tana da two challenges, two challenges. Kagan France na ce mata ta te ta yi yaƙin nan, United States of America kuma na ce mata ta seek dialogue. Two challenges. In ka tambaye ni maganan wa ECOWAS za ta yaki da shi, na ce maganan United States of America. Abin da ya sa nan ganga lissafin abin da ake yin duka, garukan da suka ce suna bayan Niger nan kamar su Mali, Burkina Faso, Guinea, dukansu suna da matsala da France. Dukansu. Ba su da wannan matsala kuma tsakanin su da America. Ba su da shi. Kuma wannan ƙasashen nan kuma almost dukansu akwai rere wannan terrorist bodies da yake ana sa a contain su wuraren nan. Wanda yake in suka unleashing wannan mutanen nan, kowane kasa cikin West Africa ya samu wato Boko Haram kasansu. Kowane kasa ya samu wani.
Kowace kasa.
Kowace kasa cikin West Africa ya samu wannan branchin Boko Haram nan. To kaga Nigeria kuma ba, France ba ta zauna Nigeria ba. France ba ta zauna Ghana ba. France, ka gani, in ka duba wanga two nations ga cikin sha'anin military attack na suke gaba. Suke gaba. Ka gani, sa'an nan kuma shi wannan Tchiani ga, Abdulrahman Tchiani yana da link na ƙasar cikin America, domin nan ga an training shi daga America. Yana da link nan wanda yake an fahimci wani abu, kuma wannan linkin nan an ya using shi a hold wani dialogue da yake France su ba su da wannan linkin nan, ba su da shi.
Ba su da shi.
Ka gane ko? To, America kuma tana gan kaman in aka soma wannan yaƙin ga, to region nan duka terrorism na sun zama kaman yanda raguna ne, kaman ba wanda ke control su, sun bi ko'ina. Sun shiga everywhere. Ko'ina za su shiga. Wannan ba shakka. Da su kafin mu zo mu yi wannan magana, ka kawo ni misali, northern part of Ghana, border Ghana da wato Burkina Faso, akwai wannan element na wurin nan. Suna na wurin. Yau wani abu ya fara wurin nan, suna wurin nan. Ka gane, in ka duba tsakanin wato Ivory Coast da Burkina Faso, suna wurin. Tsakanin wato garukan nan duka suna da irin wannan abubuwan nan, amma wangan ga duka da wannan wato haɗin kai American da ta yi da su da sojojin nan, da shi aka contain su wurin nan. Da shi ne. Ka gani? Amma ga prediction da zan bayar. Prediction da zan bayar ne, America ba za ta yarda je a kai wani hari wurin ba. Ba za ta yarda ba. Wannan ambassador da ta tafi Niger, one of the first things da za ta je ta secure shine a kai Bazoum to safety. A kai shi to safety. Shine one of the first things da za ta yi. To kuma in ta achieve wannan, ina doubt kamar sojojin sun ba shi izini ya fita garin. Ina doubt. Abin da nike gani kuma nike predicting ne, shine za su ba shi wani kamar house arrest outside the presidential palace, inda su kuma za su guarding shi, su ensure kaman bai fita ƙasar nan balle a je a using shi a kawo wani hari, a zuwa yi wani abin da bai kamata ba, don leverage ne.
Leverage ne.
Haka ne.
Kuma France kuma su France sun yi su attempt wani mission kamar da su rescue shi, sun yi su attempt wannan abin nan, amma wannan attempting nan ba zai produce abu alhairi ba, ka gane? Ba zai produce alhairi ba, don sojojin nan sun san kamar aka cire Bazoum wurin nan, kowane irin jefe-jefe ne an yi musu, an yi musu. Ba za su yi su let go Bazoum ba, ba su yi wannan abin nan.
Ba su bari.
Ba su bari. Ka gani? To yanzu ga 3 years transition da wasu na cewa ya yawa, ya yawa, amma inda faɗin gaskiya, inda aka agree kamar Bazoum ba zai komo back kan mulki ba, to 3 years nan bai yawa ba, bai yawa ba. Abin da yasa na ce maka bai yawa ba ne, muna bazancen kasa ne ba unguwa ba, kasa dungun wanda yake akwai challenges kala-kala. Duk wannan challenges na ya kamata an samu wani wato yarjejeniya, ka gane ko? An yi bincike wannan abin nan, an samu wani agreement, ɓangarorin sun sign each of those things. In ba yi ba, aka manta da wani ɓangare ɗaya, to ana kare transition nan, an yi sabon juya mulki, fada ya tashi, domin ba address wasu key abubuwa ba. Malam Bubakar, in maganar da na faɗan nan duka ba haka ba ne, ko akwai wani kari ne, take it over ka kara muna. Go ahead.
Eh, maganganun ka haka ne, Fuad, ka gane ko? Yanzu kamar in ka ɗauka yanzu a game da 3 years da suka ce na transition, 3 years ya ma yi kaɗan ni a nawa gani, saboda matsalolin da wannan ƙasa ta Faranshi ta zo ta haddasa mu a Niger. 3 years is nothing, ka gane ko? Mu cleaned up because our house is dirty, we have to clean the house. Ya kamata mu share waɗannan duka dirty stuff da France ta zo ta mu da contract da abubuwa da suka yi. Kuma ko da constitution kinmu na Niger, sai mun sake diba al'amura, wanda yau demokradiyya da muke so ta dawo mu ba irin demokradiyya ba ta Turai. Abin da yake ba ƙasashen mu na Afirka wahala kenan, musamman ƙasashe renon Turai. Yanzu in kai ka ɗauka ka gani Ghana da Nigeria, duk ƙasashen da Ingila ta yi reno, ai su Ingila ta ba su choice ne, self development. Gashi nan suna iya kuɗin su, suna iya komin su, amma duk ƙasashen da Faranshi ta rena tatse su ne take. Kuɗin mu sai mun kai su Bank of France, 50% za ta bamu, ta ɗauki 50%, wanda mu economically we are not independent, politically we are not independent, so we cannot talk about independence here. We don't have our independence here. Mu abin da muke nema, incin kanmu muke nema. Tun da Faranshi ta mu tarnaƙaƙin wannan, su Nigeria da Ghana ba san irin renon Faranshi ba cikin wahalar da suke. Kenan yau in suka gani ana kudeta, dan menene ba a yawan kudeta a ƙasashen Ingila waɗanda Ingila ta rene su? Dan menene ku Nigeria kuna da naira, Ghana kuna da cedi, kuna da kaza? Ai Ingila ba ta zuwa ce muku ga ku zai ku ajiye kuɗin ku a Bank of England, ko za ta hudda muku percentage, ko za ta yi kaza kaza. Ta ba ku autonomy waɗanda kuna iya yin ababen ku na business ku na ababe. To duk ƙasar da Faranshi ta rena, wannan ƙasashe kusan 15 da ta rena ko 14, duk arzikin mu ta tatse shi. Yanzu abin da yake da haushi, yanzu za mu zo mu komo bayan mun yi wannan duk wannan wahalar, aka zo yanzu wannan revolution ne aka yi yanzu ba ɗaya ba ne da kudeta da muka yi a baya can a Niger. Wannan kudeta ya sha bambam da duk wani kudeta da aka yi, saboda in ka gani the political landscape yanzu iya nan ga sakewa ne, al'amuran duniya suna sakewa, ba irin na jiya ba ne. Wannan kudeta da aka yi a Niger yanzu ka gani is a bipolar world, ka gane ko? Before it was a unipolar world, kama unipolar world ne, United States ita kaɗai ce major power in the world, amma yanzu ga Russia, ga China, ga United States. Kenan ka gani yanzu akwai opportunities da yawa wanda kana iya duk wanda kaga dama ka je kai harka da shi. Shi yasa America ta gane wannan New World Order kin nan da George Bush father ya yi creating, yanzu shine Rasha take nan da China suna nan suna dislocating kin shi, ko ba gane ba? Shine he was the first president in America after 9/11. He came out, he say this is the new world order. New world order, that's mean America ita ce the super power in the world. Su ne daga nan suka fara creating kin terrorism da sauransu, daga nan suka yi attacking kin Iraq, suka tafi Afghanistan, suka yi kaza, daga nan suka fara creating kin wannan new world order kin nan. To tunda United States ce kan gaba, to yanzu kuma ya koma sabon new world order ne ake, wanda yanzu United States ba ita kaɗai bace major power, ga China ta taso, ga Russia tana nan, ga Turkey, ga Iran, ga wani ne.
Abubuwan yanzu sun sake. Shi yasa United States take taka tsantsan, shi yasa suke gani yanzu Faranshi, tunda wata karamar power ce, an gama da ke a Niger, mun ba za mu yarda ba yanzu mu bar Niger, saboda ga Rasha tana nan, ga China tana nan. China tana da interest ɗinta a Niger, har yanzu ba ta yi ba magana. Tun da ake magana wannan, China kallon su kawai take, tana kallon Faranshi abin da take a Niger. Kuma waɗannan mutane suna tare da waɗannan government ɗin namu, ko ba gane ba? Ai ba banza ba suka yi shiru suka ƙyale su. Rasha tana nan.
Ga Na'am.
Ka gane? To yanzu
One friends, Malam Bubakar, ga wani abu da yake kuma na gan kamar very likely sun yi amfani da wannan inda sun yi fada. Wato za su samu mutane cikin ƙasar nan ne, cikin ƙasar Niger nan, su form wani rebel group ne cikin Niger da za su use su su yi wannan fadan nan. Abinda nake
Yo, ai shine na gaya maka.
Su.
Maganar ka akwai ta. Maganar ka akwai ta.
Sun stay back domin suka in ya kasance su suka yi without the support of ECOWAS da kuma United States, ya look kamar wani abu ne da zai ba wa'annan ɓangarorin dama su kuma su shigo ciki. Ka fahimta ko? Su shigo ciki. Amma suka use wannan rebels nan, an ce kamar civil war ne, maganan ƙasa ne, mutane ke abin su. Wannan lokacin na ka gani sun use su as a proxy su yi wannan yaƙin nan. One of the things da nake gani. Amma ga wani one last abin da nake son ka gaya muna, ko kana da
Zan dawo question kinka da kai.
So go ahead.
Wannan magana ce wadda kai ai da wanda nace maka daman their last card da za su yi using ita ce, ka gane ko, they will create a rebel group, ka gane ko, za su create ki rebels groups, ko ka gane ko, su shigo Niger ko su yi nema su yi divide kin, ka gane ko, yan kasa da sauransu. Yanzu sun yi ta nema su yi ko da cikin sojawa akwai sojawan da suke nema su saya kenan. Daga nan su suna can ECOWAS suna nan suna diverting kin mutane, kuma suna ita Faranshi tana ba waɗannan kamar sojoji waɗanda in su irin waɗannan waɗanda suke coward among the army, ko ba gane ba, a ce a je a saye su, ko ba gane ba, a ce su zo yanzu a yi financing kinsu, a gama su da waɗansu mutane ko rebels group da sauransu, in ya so su zo su kawo kamar civil unrest, ko ba gane ba. Kenan suka kawo civil unrest, a lokacin ne ita ECOWAS za ta samu dama kuma da France ko da United States su shigo su ce ai ƙasar yanzu civil war ake, gashi kenan za su zo su shiga tsakani. Amma a yanzu da suka ga wannan popular movement kin nan, ba su da wani power su je su kai ma Nijar hari, saboda 'yan ƙasa suka fito suka ce suna son sojawa. Tunda kun ce democracy, to wa'annan duk duniya ta san wa'annan sojawa su ne 'yan ƙasa suke so, ba su son Bazoum. Kenan duk duniya waɗanda suka san siyasa ta duniya sun san ECOWAS ba ki iya shiga, saboda kin ga 'yan ƙasar da suke ciki su za ki je ki kashe, ko kuma United States ba za ki shiga ba. In kika shiga, Rasha shiga za ta yi, China shiga za ta yi, saboda civilians ne za ku je kashe, kuma su suke son sojawan wannan. In kun ce democracy is the government by the people, for the people, to the people. So it's the people who are out there. Okay, if you go out there, you will kill the civilians. Su za ku je ku kashe. Kenan don haka babu zancen wani intervention a nan. Kamar daman na ce maka, card su na ƙarshe, last card, ECOWAS daman failing za ta yi wani military intervention. ECOWAS, they don't have logistical mean, they don't have like the money, they don't have nothing, ko ba gane ba, to attack Niger. Kuma ba su da, ka gane ko, mutane ma ba su da manpower. Nigeria ba za su zo ba. Senate ta yi voting no to the war. Kenan ba yanda za a yi Senate kin Nigeria ta yi allowing kin. Yanzu ai duka rhetoric ne suke, is a rhetoric, suna rhetoric ne, amma su ta yi su action mana, su shigo cikin action ne, su ce za su yi bugo, za su yi bugo. Nigeria ba ta sending kin troops kin tafi Niger ba, bai yiwuwa, ba zai taɓa bai yiwuwa ne. In kuma Tinubu ya ce zai turo troops kin shi Niger, ina gaya maka Tinubu za a mai kudeta. Na gaya maka wallahi, in ya ce sai troops kin Nigeria sun shigo, Tinubu bai yayin 48 hours in yayi command ya ce su shigo Niger, sai an mushi kudeta. Alassane Ouattara kudeta za a mushi. Kwanakin wannan duk za mu tafi da su wa'annan, wani Tinubu, wani Alassane Ouattara, wani wannan, duk wannan tsahin, wannan tsahin shagun wannan da suke nema su kamu shigantaka a cikin Afirka, wallahi za a yi maganin su.
To wasu sun ce kaman wai shine problem nan, wai shine abin da ka faɗin ga, wai shine problem nan da ECOWAS suke son su solve. Problem nan shine in suka bari wannan coup daga Niger in ya succeed, in ba je an kawo Bazoum back ba, wai ya embolden other wato actors da suke cikin sauran ƙasashen nan su ci gaba da wannan coup cikin West Africa wanda suka ce sun gaji da shi. Wai wanga ne matsalar.
No, dan me ake coup?
Na'am.
Brother Fuad, why is there a coup d'etat? That's the question, that's the a question to ask. Why is there a coup d'etat? If there is a real democracy for the people, the people will never go out And you know, to call, you know, for this government to just, you know, abin ne go. Inda ana bin ka'ida ta demokradiyya, duk ƙasar da ta san, duk president kin da ya san iya ma 'yan ƙasar shi aikin da ya kawo shi ma 'yan ƙasa, wallahi ba zai damu ba da kudeta. Ya san ba za a mishi kudeta ba. Yau Nigeria suna cikin matsala. Nigeria a yanzu yunwa ake fa. Nigeria yunwa ake, mutane suna nan suna mutuwa da yunwa. Yanzu 'yan Nigeria 'yan hijira sun kai wajen 100,000 da suke Niger. Niger kin da take ba su kariya. Duk irin wannan tutiyar da Nigeria take, yau 'yan hijiran Nigeria suna nan a garin Difa, suna nan a garin Maradi, waɗanda 'yan Boko Haram sun fatattake su. Sojojin Nigeria suna da ƙarfi, su je ga Boko Haram can su je su containing kinta. Sun gaza containing kin Boko Haram suke tsammani sojojin Niger sun ai sun san su sarai 'yan Nigeria. Sun gaza containing kin Boko Haram da bandit, za su iya ma sojojin Niger? Su da ba yaƙi ba suka saba da shi. Ko yaƙi da ake na Liberia ko wani, sojoji ne suke gaba? Sojojin Niger ne da na Mali. Su ne sojoji waɗanda suke a nan in ka ɗauka Sahel kin ne. Karta san karce. To wannan ka gani Tinubu ma in 'yan Nigeria a ce suna son demokradiyya ta dawo musu, tunda Tinubu yanzu iya da matsala. Tinubu, he is in trouble. Actually, you know, he is in court with Atiku Abubakar. Yanzu Atiku ya yi ma file kin abin ne ya wani abin ne ya suit ne ko na abu nan ga America. Ina ga Ohio ne ko wace university ce wadda shi Tinubun ya je ya ɗauki sunaye guda biyu, ya ba da sunan wani ce shine digiri kin shi ne, shekarun shi ma ba a sani ba. Tinubu har yanzu the election is contested in Nigeria. Is contested and is a rigged election. Is a rigged election. Har yanzu suna kotu, kuma yanzu America za ta yi allowing a je a huddo file kin shi da ya ce ya yi karatu a wannan jami'a ta, ga ta da suna, ina ga wannan garin gashi da suna Chicago. Chicago, ko ba gane ba, ya ce ya yi karatu a Chicago. Yanzu an ce a je a diba file kin shi a Chicago. To France suna leverage kenan yanzu a ce to kai fa kaga muna da asirin ka a America. Ka gani daman shi he is an ex trafficker, he is an ex drug trafficker. Har na rasa ba kaka aka yi Najeriya suka zaɓi Tinubu. Tinubu tsohon ɗan ƙwaya ne wanda ya kare abubuwan shi prison na America da sauransu. Yana da file a nan. To wayannan suna da matsala, coup d'état kamata a musu. 'Yan Najeriya, ka bar ni more. 'Yan Najeriya wallahi tashi da kansu. Mu ƙasar mu muke so mu gyara Niger. Niger dauɗa gare ta, irin su Bazoum suna da dauɗa, sun haɗa kansu da Turawa, sun kashe mu ƙasa. Muna so mu gyara ƙasar mu. Transition in 10 years muka ce za mu yi transition, this is not a ECOWAS business.
Amma 10 years ya yi yawa ƙwarai. 10 years, ai wannan 10 years, 10 years ne.
Wa kamar misali ne, kamar misali ne
ba misali ma, wannan misali ma yana da firgitarwa. 10 years da
ka. To su firgita, suna firgita. To inda an ce democracy, Fuad, in an ce democracy is the government by the people, for the people. We are the people. Wherever we choose, wherever we choose, for the good of our nation.
Inda aka kai transition period dai yana take time, yana take time, domin kamar da na faɗi ne, duk abin da ke kawo ma'anan transition period nan ba lokaci ne da yake ana bacci ba no, lokaci ne da yake ana magana, ana tattaunawa tsakanin mutanen ƙasar nan duka, matsalolin da suke da shi, a samu wannan agreement nan, a samu blueprint yanda za a yi da wannan abin na bayan in an dawo democratic rule, wato civilian rule, shi a make sure kamar an address wannan abin nan duka. In aka bar ɗaya, in aka komo da sauri, to an koma fadan nan kuma. Wannan shi gaskiya ne.
An koma fada. Allah barka. Haka ai shi general, haka the president Tiani ya faɗi. Tiani ya ce zai zo ya gamu da 'yan ƙasa duka, da lattijawanmu, da malamanmu, da duka addinanmu na gargajiya. Ba irin abu ba ne yanzu, ba irin Niger ta jiya bace. Sabuwar Niger muke so mu yi a yanzu. Niger wanda gobe ba mu so wata ƙasa ta mu gori ta ce mu talakawa ne, muna da kaza. So muke daga an hutar ga wannan transition kin, ba wata ƙasa a Afirka da za ta rena mu ta ce mu talakal ƙasa ce. Arzikin mu zai kasance na 'yan ƙasa ne. Duk wani kamfani za mu kawo a Niger mu yi aiki da su. Ka gani in ma abubuwa za mu yi na electricity da sauransu wanda muna so mu yi kamar power plant, nuclear power plant a nan Niger, za mu nemi duk wani kamfani da yake so ya aiki da mu, ko Rasha ko Amurka. Ga abin da muke so, za mu zo mu ba wannan gwamnati shawara. Kuma mu da kanmu 'yan Niger da muke na Amurka, ba nan za mu zauna ba. Dole za mu je wannan aiki na ƙasa, dole sai an yi shi da mu, saboda mun ga sakacin da wa'ancan suka yi. Ba za mu yarda ba yanzu ƙasar mu kowane lokaci a nan kaga muna jijiyar kai, ana zagin ƙasar mu. Kai ka san ni nan a saman Kibla FM mun taɓa yin program da kai a bisa kan yanda aka ambaci ƙasa ta da matalauciya, abin iya mun ciwo. To yau ba za mu so ba mu koma gidan jiya a ce Nijar matalauciya ce. A Afirka babu wata ƙasa da take da arziki na ƙasa kamar Nijar. Muna da uranium, muna da cobalt, muna da oil, muna da gold, muna da ba abin da wani na duniya da Allah bai ba mu ba. To a yau ko su Tchiani da muke tare da su, saboda in gobe suka ce ba za su yi aiki bisa kan 'yan ƙasa ba, ba muna tare da su ba saboda ban mu san Bazoum, a'a, Muna tare da su saboda muna son ƙasar mu ta ci gaba. In su suka yi déraper, suka bar hanyar da muke so mu ɗora su, to su ma wa'ansu za su zo. Haka za a tafi sai an gyara Nijar. Ba za mu taɓa bari ƙasar mu ta lalace. Muna kishin ƙasar mu, muna jin ciwo ana ce mu talakawa muna da arziki. Duk wani ɗan ƙasa na Nijar muna so in an kare transition kin nan za mu ba 'yan ƙasa aiki duka, waɗanda ba su da aiki, wanda ba su tafi ba lakwal, manoma waɗanda suke ba su iya karatu ba, za a koya musu abin da za su yi na tattalin arziki bisa kan agriculture, bisa kan duka mining kinmu da sauransu. 'Yan ƙasar mu muna so mu yi nationalizing kin duka kamfani, kamfanin mu a nan. Duk wata ƙasa da za mu yi yarjejeniya da ke, in kina so ba ni gishiri in baki manda ne, haka za mu yi. Ba za mu yi irin na Faransa ba yanda suka cuce mu, uranium kin mu 10% za a ba mu. A'a, in ma kun zo za mu yi da ku, muna yin 50-50 da mu da ku. Kuma ga abin da muke so, irin wannan leader kin muke so, irin leadership kin nan muke so. Kenan 3 years is nothing for the transition. Sai mun nemi leader. Ba za mu mai da wancan leader kin wanda suka kashe mu ƙasar mu ba. Yanzu muna da matasa waɗanda suna da ilimi, sun tafi sun yi karatu kuma sun gane siyasar duniya. Mun gane siyasar duniya, yanzu ba sa ido ba irin wannan siyasa da ake za a zo a yi zaɓe a ƙare, in an ƙare kuma hallo shekara kaza in ta ƙare gashi nan ba a ci gaba ba, mutane suna cikin talauci. Ba mu yarda da haka nan. Kuma abin da yasa ka gani Faranshi hankalinta ya tashi, zan gaya maka wani abu, ka gane ko? Faranshi hankalinta da ya tashi a nan, da su da 'yan ECOWAS suke so dole sai an maida Bazoum, tunda sun ce they wanna just the country to be back to constitutional order, okay, to democracy, okay, but they also insisted to reinstate Bazoum. Why Bazoum? Bazoum is not the only Niger citizen. There are many Niger citizens, ka gane ko, waɗanda democratically muna electing kinsu mu sa su. Tunda Bazoum tun da fari ma daga karan farko bai ci zaɓe ba aka bashi. Shi ma wannan is not a coup d'etat, but is the coup people, ka gane ko, the coup of the people. It's not the coup d'etat. 'Yan ƙasa ne su ne suka yi wannan coup kin. Ba wa Tchiani ba ne coup. Da Tchiani ya coup, inda 'yan ƙasa ba su huto ba da zai failing, ko ba gane ba? To da ECOWAS ta ce za ta bugi Niger, sai ya ƙara haɗa kan 'yan Nijar wanda ba su san ba ma siyasa Nijar, da 'yan ƙauye da wanda ba su yi lakwal ba, duka kana gani drapeau kin Nijar ne. Ya ƙara sa musu son ƙasa, son kishin ƙasa. To haka muke so mu tafi da wannan 'yan ƙasar namu. Haka kuma wannan gwamnati da suke nan su ma sun gane hakan. 'Yan ƙasa ba za mu ba su kunya ba, ba za mu so a ƙare transition ba a ce ɗan Nijar iya mutuwa da yunwa, iya mutuwa da kaza.
Ga wani maganan da wato ita United States Ambassador, wanda ita ne wakilin wannan ƙasar namu America, wanda aka aike ta ta tafi Niger, ta kai Niger jiya lafiya. To, usually sunanta kuma Kathleen Fitzgibbon sunanta kenan. To, wannan Mesa Kathleen da ta kai Niger ambassador da, usually in aka aike ka, in ka je wani kasa a matsayin ambassador, kana kai ƙasar nan ya kamata ka doki credentials ka. Akwai takardar da ƙasar America zai baka, wanda ƙasar da zai aike ka ka je zaman, in ka kaurin nan kana zo ka mika ma shugaban ƙasar wannan garin, in this case Niger. To ta yi magana da ta tafi jiya, ba ta je ta ba Bazoum takarda ba. Amma ga abin da ta faɗi, ta ce wai due to the current political crisis in Niger, ba ta formally, ba ta zuwa ta mika credentials ta ba wani, ko ba za ta yi ba. Abin da za ta yi ne, za ta sa ƙarfi ya wato cikin shawarar tattaunawan da ake yi domin a samu sulhu da bakin zaren, inda za ta sa karfinta kenan. She ta ce cikin abin da za ta yi aiki kan shi farko shine mai ga nan gangana da very important, wai a zo to constitutional order in Niger and for the immediate release of President Bazoum, his family, and all those unlawfully detained. To kaga magananta yana da bambanci tsakanin abin da ta faɗi ga da ta kan Nijar daban ne da abin da muke ji a bakin ECOWAS da kuma France. Kaga nan ganga ba ta yi magana cewa kama a komo da Bazoum kan mulki ba. Ka gani? Wai a release shi da family shi da kuma mai da kuma waɗanda aka unlawfully aka detain su. Amma abin da ya bace cikin statement nan shine a komo da shi kan mulki, su ba ita ba ta faɗa wannan ba.
To nan ganga in ka duba wurin nan da kyau, ka gan kama akwai clear difference abinda France ke nema. Yana kuma gwada muna, yana nuna muna kuma kaman ƙasar mu America tana foresee wani future da yake Bazoum nan ba shi cikin role, bai da wani role to play. Shi yasa batun constitutional order nan wani abu ne da yake with or without Bazoum, an call for that. Amma shi ta ce immediate release of President Bazoum, his family and those unlawfully detained. Shi ta sa wurin nan banda a komo da shi mulki. Malam Bubakar, finally, me wannan kuma ke fahimta da kai? Na faɗi abin da ni na fahimci, kai kuma fa?
Ai kamar yadda na ce maka, Amurkawa abin da ya sa muka mallaki duniya, ko zan ce tun da ƙasar mu ce, ka gane ko? Saboda diplomatically, ka gane ko, American, they are too strong, ko ba gane ba? And they know how to play with words, okay? They know how to play with words and they are very cautious. They are very cautious about this situation because they are doing their political calculation, ko ba gane ba? Because now they are seeing that, you know, France is losing, and then they cannot follow France in this adventure because they know for certain, for certain they know that France in tata ta kare. Wannan out of calculation ne. Sun bar France Niger, sun san France tata ta kare da Niger. To yanzu su za su koma ne su riƙa irin rhetoric na France na reinstate Bazoum. They know that it will be impossible, impossible to reinstate Bazoum, okay? So now they are concerned about his safety and his family safety. That's why Antony Blinken has said yesterday, you know, yesterday Antony Blinken, you know, he talked, I think that, I don't know which channel, and he said we are concerned about Bazoum and his family safety, okay? And we want to just the government, you know, back to order, back to order. The transition is back to order. That's it, okay? So ka gane, su Amurka wayo gare su. Yanzu wannan da suka ce, tunda kaga ba ce ba, ai shi yasa kuma they didn't use the term coup, because they know this situation may give opportunity to Russia and the China. If we say it's a military coup, then we have to cut off all the military aid and we have to call, you know, our just army, you know, to come back home. We have to close our bases and all this. So that's why they didn't use the term, okay, military coup. They say military takeover. That means if they say military takeover, kenan babu coup. In suka ce coup, suna cewa coup, automatically iya cikin constitution kinmu babu cooperation da mu da wata ƙasa wadda akwai gashi da suna institutional instability and military coup, you know, we will call our army back home and all this. So that's why it's in the constitution of America. So that's why they didn't use these terms, you know, like just military coup and the military takeovers. So now the Americans are very cautious. That means she said that we are here to stay. That's what he said in the statement that you just, you know, read, you know, like he is saying we are here to stay. We are here to work with the current government, the military government. We are here to stay. We are not going nowhere. France, you gotta go. We don't care. You know, that's your problem. We just start here, you know, so, you know, yanzu muka fara. Yanzu suna gaya ma France ne tunda ita ta san language kin da suke magana. Ka gane, in saura waɗanda ba su san siyasa ba suna ce ma France, mu fa mun zo za mu yi aiki da mu da wannan gwamnati na soji. Kuma kamar yadda ka ce, a cikin sojoji da suke kudeta, su da kansu a nan America na gani suna wannan kinsu, suna kamar yaba su, ka gane ko, suna cewa su suna ɗaukan pride, they are taking pride. They are saying that among the military junta who come in power in Niger, you know, most of them are been trained here in America. They train them here, like Musa Sallau Barmu, and shi ma da kanshi Tchiani, shi ma ya yi receiving kin training a Washington DC bisa kan terrorism, a wannan anti-terrorism ya yi shi, wannan expertise ya yi shi a nan Washington DC. Shi ma Musa Sallau Barmu ya yi karatu a nan da. Ai da ya tahi ma wannan Nuland da ta tahi Niger, ka gane ko, the deputy secretary of state da ta tahi Niger, Musa Sallau Barmu ta gamu da shi, sun yi magana. Magana da za su yi kawai zai kwatanta mata komi zai zo daidai kawai, kar ki damu kawai, shikenan kawai. Da ta zo kawai za ta ce kawai komi daidai ne kawai, muna iya tura ambassador kin mu. Abin da zai faru ne, ko ba gane ba?
Ya da
Ta ce na ga Musa Sallau Barmu.
Wasu wai suna neman statement duka. Ga da abin da United States State Department suka release, suka ce wai due to the current political crisis in Niger, Ambassador Fitzgibbon will not formally present credentials.
Her arrival does not reflect any change in our policy position, but responds to the need for senior leadership of our mission at a challenging time. Ta ce me, her diplomatic focus will be to advocate for a diplomatic solution that preserves constitutional order in Niger and for the immediate release of President Bazoum, his family, and all those unlawfully detained. We remain committed to working with African partners, including the Economic Community of West African States, ECOWAS, to promote security, stability, democratic governance, and the rule of law in the Sahel. That's it. Ba yi batun a komo da shi mulki ba. Wannan is very telling. It's very telling. Yana nunawa kaman suna prepare ne for the future, moving forward. Wannan future nan kuma sun fara realize kaman bai include President Bazoum. Abinda na fahimci kenan. Final comment ka, Malam Bubakar, sannan mu zo mu sallama da mutan duniya. Na'am.
Eh, Brother Fuad, ka kare magana. Wannan America, kamar yadda nace maka, wayo gare mu. Yanzu tunda suna kwatanta ma France ne ko su sun ci gaba, wannan zance na a maido Bazoum bai mata so ba. Abinda dai suka damu da shi, Bazoum da iyalin shi, kada a taɓa lafiyar su, kada a yi wani wane ne. Tunda har suka turo ambassador kinsu, inda ba su yarda ba da suna so sai an maido Bazoum, ba su turo ambassador kinsu sai har an zo an yi abin da aka yi a Niger. In so daga baya sun ga stability ya dawo, a lokacin nan sai ta zo. Amma tun da ta riga ta zo, zancen a bugi wannan zancen military intervention bai taso ba. America ba ta bari. Kuma sun san stand kin Russia, sun san stand kin China, sun san stand kin Turkey, sun san stand kin Iran. Suna jire ne su ga abin da America za ta ce. In so su za su fara cooperating da Niger kenan. Daga America ta wani step, one step, one mistake ta yi, Niger ita kuma suna zuwa su je su kira Wagner, suna kira Wagner, suna kira Rasha, tun da magana da za su yi. Eh, a wallahi abin da za su yi.
Abin ya yi
Suna mistake, America, they make a mistake, they will call Russia, they will call China, they will say, "Okay, yanzu kawai ku zo," tunda abin kirikiri ne. Ai me yasa da ita Nuland da ta yi, Caroline Nuland da ta yi the deputy secretary of state, menene abin da ta yi insisting? Ta ce masu waɗannan su Cani, ta ce abin da take so da su, ga hatsarin Wagner, kar su kawo Wagner, in suka kawo Wagner abu zai lalace, kaza kaza. Kamar tana nuna musu muna iya aiki da ku, amma fa in Wagner bai zo ba. To tun da kika ce sun yi magana a ƙasa da ita da General Musa Sallau Barmu, wannan magana da za su yi shine zai assuring kinta. In ta taho sai ta gaya ma Biden, ta gaya ma Anthony Blinken, ta ce abubuwa daidai suke yanzu, kawai muna iya tura ambassador mu. Abin da zai faru kenan, abin da ya faru ne ma, in ba dan shi ba, ba tura ambassador kinsu. Yanzu abin da yasa kaga France ta tada hankalinta, kaga Tinubu ya tada hankalin shi, kaga president kin Benin ya tada hankalin shi, akwai wannan abin da nake gaya maka, pipeline kin da aka yi, saboda sun yi signing kin contract da Bazoum. That's why they insisted to reinstate Bazoum to continue the business, because now if it's the military in charge, they cannot succeed. The mafia that they used to do, babu ita, ta ƙare. Sun kashe billion of dollar, sun sace kuɗi da yawa. Pipeline ne aka yi na oil pipeline wanda ya fita daga Niger zai shiga ta Benin. In ya shiga Benin, daga nan zai shiga ta yi ocean, ko ba a gane ba? Na mai na Niger, wannan pipeline tuni an fara aikin shi. Shi yasa shi president kin Benin ya samu kuɗin da ya samu a nan tare da Bazoum, duka suka yi mafiya kenan. Kenan in ya ga wannan abu, wannan opportunity ya lose. Shi yasa kaga iya cikin wanda suke insisting a je a bigi Niger kuma a maido Bazoum. In sun ce democratic, wannan institutional order suke so, institutional order, a zo a yi election ko a yi transition, a yi election, shi kenan an dawo back to democracy. So why they insisted Bazoum? Bazoum is not the only citizen of Niger that democracy can just go ahead and move forward. He is not the only Niger citizen.
Ai muna
kaga yanzu wancan kafin na kirkiya, kaga yanzu wannan, that's the first point, ka gane ko, da suke so a maido Bazoum. Wannan pipeline da za a yi na oil pipeline wanda zai go through Benin ya shiga ocean, kuma da wannan gashi da suna transatlantic pipeline da za a yi da zai fito daga Nigeria ya biyo ta Niger ya shiga Algeria ya ta Europe, tunda Europe yanzu ba su da gas, kuma France ita ce suka yi signing kin contract da Europe za ta musu providing kin wannan gas, amma sai ya biyo ta Niger. Bazoum duka akwai hannun shi a ciki, duka tare suka yi wannan mafia kin da Tinubu. Tinubu da ya zo ya fara dan samun lashi a bisa kan wannan gashi transatlantic pipeline wanda zai taso daga Warri. Warri kuma ina gani a ƙasar Yobe ne, Nigeria, ya huce ya shigo Niger, ya biyo ta Agadez, ya huce shiga Algeria. Algeria daga nan ya shiga France, daga nan ya shiga Europe, ya shiga Italy, ya shiga duka inda zai shiga. To wannan big project kin ne da gare su tare da Bazoum aka yi shi kenan. Shi yasa su France da sauran suke cewa they want wannan Bazoum back, they want him to be reinstated in his Position, but that will never happen. Na ce maka in ka ga Bazoum ya dawo, wanda ya mutu ma ta lahira zai dawo. Wannan na ga maka tun da muka fara wani program. Ka gane, magana ta tana nan.
Wato wannan magana ga ta developing ne, kullum akwai sabuwa. Ba da jima ba za mu zo mu ci gaba. Thank you so much, Malam Bubakar, wato Musa Papa Post. Thanks for coming, mun gode maka ƙwarai.
Thank you for having me, Brother Fuad. Thank you so much.
Awesome. Kun ji bawan Allah na ya zo mu engage, yana da very passionate kan wannan abin da ke faruwa daga ƙasar shi da Niger. Don mutumin Niger ne, abin da yana taba mu duka mu matsayin mu mutanen Africa, amma shi yana taba shi in two ways. Strong mutumin Niger ne kuma Africa ne, two ways kenan. Abin bai jin daɗi, shi yasa passion shi yayi a little different from abin da za ji bakin wasu mu. Very challenging times ne daga Niger. Muna fata a yi zaman lafiya kuma a samu bakin zarin nan, a samu da a turn page nan. Suna na Fuadu Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan site za ku samu shirye-shirye mu kala-kala. In ka min shirinmu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, kan wannan site za ku saurara kuma shirye-shirye mu kai tsaye, kai tsaye, live 24/7. Until the next presentation, na ce ma dukanku salam.